Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Halin da ake ciki a ƙasar jamhuriyar Nijar a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za mu kawo muku labarai kai tsaye daga ƙasar jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakkun rahotannin. A dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar ta jamhuriyar Nijar a yau ɗin nan, sakamakon mai sauraro ka san cewa tun bayan juyin mulkin da aka gudanar a ƙasar jamhuriyar Nijar, wasu abubuwa da dama suke ta faruwa a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, inda ba za ku manta ba kun san cewa ƙasar Mali da Burkina Faso suna ɗaya daga cikin ƙasashen da suke tallafawa a ƙasar jamhuriyar Nijar wajen tada ƙasarta a kodayaushe, wanda a yanzu haka ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin kodayaushe babban burinta shi ne ta ga cewa ƙasarta ta tashi ba don komai ba illa kada ya zamto komai suna ɗaya daga cikin koma baya, wanda a yanzu haka suna samun ci gaba sakamakon juyin mulkin da aka gudanar a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za mu kawo muku rahotannin kai tsaye domin ku saurari rahotannin ku ji yadda kanun labaran suka kasance. Amma mai sauraro kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro idan kana bibiyar mu a wannan tasha tamu mai albarka, muna kawo muku labarai daga ƙasar jamhuriyar Nijar domin ku ji halin da ake ciki a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wanda a yau ɗin nan ma za ku ji wasu al'amura da batutuwa a dangane da yadda shugaban ƙasa shugaban ceton ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani yake burin kawo ci gaba a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Haka zalika a kodayaushe fatansa shine ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin ta ɗara wasu ƙasashe, wanda a yanzu haka idan ba za ka manta ba ya yanke alaƙa da wasu ƙasashen Turawa akan ganin cewa ba sa son ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin ta ci gaba. Babban burinsu shine kodayaushe ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin ta faɗo ƙasa warwar. A yanzu haka mai sauraro ga cikakkun rahotannin nan ka saurara domin za ka ji yadda kanun labaran nan suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba dai mai sauraro ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Ƙasar Nijar ta yi babban rashi. A yanzu haka dai al'ummar ƙasar Nijar na cikin juyayin mutuwar ɗan ƙasa mai kishin ƙasa, babban jigo a cikin harkokin siyasa na wannan ƙasa, wanda ya kafa jam'iyyar Moden Lumana Afirka cewa da Hama Amadou, wanda Allah ya yi wa cikawa a cikin daren Laraba 23 ga watan Oktobar zuwa Alhamishi 24 ga watan Oktobar 2024, bayan da Hamma Ahmadu ya yi fama da rashin lafiyar jiki na cutar zazzaɓin cizon sauro. Jaridar L'Enquêteur ta ce a saman hanya daga gidan Hama Amadou zuwa babbar asibitin zamani Hopital de Reference ta birnin Yamai ne Allah ya yi wa Hamma Ahmadun cikawa, wanda yanzu haka al'ummar ƙasar Nijar da ma sauran al'ummar ƙasashen duniya ta waje ke cikin juyayin mutuwar Hama Amadou. Hama Amadou wanda ya yi gwagwarmaya ya yi fafatuka ta neman samun tabbacin girkuwar tafarkin demokaradiyya mai inganci a cikin ƙasar mu ta Nijar domin samun kyakkyawan haɗin kan al'ummar ƙasa baki ɗaya. Gwarzon namiji, gwarzon gwarzaye, gwani na gwanaye a fannin da ya shafi harkokin siyasa a Nijar. An aihi Hama Amadou a ranar 3 ga watan Maris a 1950 a garin Yuri, yankin Tilaberi. Hama Amadou ya riƙe maye-mayen mukammai na jagorancin manyan ma'aikatu a cikin wannan ƙasa ta Nijar, kama daga mukamin Superfe da mukamin babban darakta DJ na babbar kafar talabijin da rediyo ta ƙasa ORTN. Ya taɓa riƙe mukamin babban daraktan Fadar shugaban ƙasa a lokacin mulkin marigayi General Seyni Kountché. Hama Amadou sanannen ɗan ƙasa ne wanda har abada ba za a taɓa mantawa da shi ba ga dai irin abubuwan da suka shafi harkokin siyasa cikin wannan ƙasa ta Nijar, inda ya taɓa riƙe muƙamin firaminista, haka zalika ya taɓa riƙe muƙamin shugaban majalisar dokoki. Sannan Hama Amadou ya kuma saba aza takara a zaɓen shugaban ƙasa a fuskar jam'iyyar Moden Lumana Afirka a cikin wannan ƙasa, wanda a ranar Juma'ar ta gabata ne a fadar shugaban ƙasa aka yi zaman taron zana'ida na karrama gawar Hama Amadou a jagorancin shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani da tsahin shugabannin wannan ƙasa da tsahin shugabannin majalisar dokoki, tsahin firaministoci da mambobin majalisar CNSP, mambobin gwamnati, jami'an diplomasiya na ƙasashen waje a Nijar, sarakunan gargajiya, 'yan uwa da abokan arzikin Hama Amadou da iyalin shi suka haɗe a gurin da aka yi wannan zaman taron zana'idar, inda bayan addu'o'i da aka yi akan gawar Hama Amadou, daga nan an ɗauki gawar zuwa garin Yuri, inda a can ne aka kai shi gidan gaskiya. Allahu akbar, duniya kenan. Daɗa sai dai a yi fatan Allah ya ji kan musulmi, Allah ya gafarta masa, mu da muka yi saura kuma Allah Ubangiji ya sa idan tamu ta zo mu cika da imani. Amin. Yayin da a ɗaya ɓangare guda a wannan mako ne aka yi bikin saka hannu akan yarjejeniya ta shirin soma ayyukan gina sabuwar matatan man fetur ta garin Dosso. Bikin saka hannu wanda muƙaddashin firaminista cewa da Janar Salihu Modi ya jagoranta a gaban sauran mambobin majalisar CNSP da ministan harkokin man fetur da kuma manyan wakilan kamfanin da aka damƙa wa nauyin tafiyar da wannan aikin na gina wannan sabuwar matatan man fetur a Nijar a garin Dosso. Jaridar Le Sahel Dimanche ta ce kamfanin ƙasar Canada mai suna Group Zimar shine ƙasar Nijar kin ta zaɓa ta bashi wannan aikin na gina wannan matata, haɗa kuma da wani makeken aji na ɗaukar darussa da ilimi duk dai akan harkokin man fetur kin a garin na Doso. Ta ce ga yadda dai aka tsaida a kan yarjejeniyar, ita dai wannan matatan man fetur ke idan an ƙara gina ta za ta dinga tace gangar ɗanyen man fetur ganga 100,000 a duk ini ɗaya. Ta ce ai a nan ne babban jagoran wannan kamfanin na ƙasar Canada Zimar, wanda aka ba nauyin tafiyar da wannan aikin gina matata a Doso, ya ɗauki magana, inda bayan godiya da ya zuwa ga magabatan wannan ƙasa waɗanda suka ba shi wannan amana, ya sanar cewa ba wasa kamfanin zai yin ƙoƙarin cika alƙawulla, sharuɗɗa da yarjejeniyoyin da aka gindaya masa domin a ga cewa waɗannan ayyukan sun kammala a cikin lokaci, kana kuma yadda aka tsaida a kan yarjejeniyar. Jaridar Le Horizon ta ce wai jama'a kuma dakata, shin wai menene dalilin da ya sa waye zuwa wannan lokacin ake samun waɗansu 'yan ƙasar waɗanda ya zuwa wannan lokaci ba su yin biyayya, suke yin kamun sakainin kashi ga irin tarin matakan da mayan magabata a birnin Yamai suka ɗauka don kyautata yanayin zamantakewar al'umma a cikin babban birnin? Ta ce malam ka duba ka gani wa a ɗauka tun daga matakan da gwamnan birnin Yamai ya ɗauka, musamman na cewa ba a buƙatar ganin mutum saman babur idan dai har wannan babur kin moto baya da lamba, da kuma matakin hana yawon barace-barace a saman mayan titunan babban birnin, da matakin hana shaye-shayen shisha, sannan kuma da irin tarin matakan da babban magajin garin birnin Yamai ya kafa, musamman cewa matakin hana yawace-yawacen dabbobi a cikin gari saman tituna, irin dai waɗannan awakin sake waɗanda ake gani akan tituna suna yawo, da matakin hana saide-saiden ciyawa da itace a saman tarko, kurar shanu ko ta shakkai a cikin birnin Yamai. To tace irin waɗannan misalai ne na matakan da manyan magabatan birnin Yamai suka ɗauka, wanda tace sanin kowa ne yawancin al'ummar babban birnin ta yaba wa ɗaukar waɗannan matakai. To amma tace duk da haka akan samun 'yan ratse, akan samun tarin mutane waɗanda ba su girmama waɗannan matakan. Alhali kuwa ta ce manyan magabatan babban birnin sun kafa waɗannan matakai ne domin a gawatar da babban birnin na Yamai, Capital du Niger, da ma neman samun ƙarin kwanciyar hankali na al'umma a cikin natsuwa, musamman ma dai a waɗannan lokuta. Ta ce yana da kyau al'umma ta dinga yin biyayya, ta dinga girmama waɗannan matakai da ba da kai ga duk wani mataki da aka ɗauka a cikin wannan birni, ta yadda za a samun ƙarin kyakkyawan yanayi na zamantakewar al'umma a cikin birnin na Yamai. To kuma sai a makon gobe.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda kanun labaran nan suka kasance a halin yanzu. Haka zalika kuma na san cewa ka ji wasu batutuwa da suke faruwa a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu akan yadda suke ganin cewa ya kamata a ce ƙasar jamhuriyar Nijar Ta ƙara yabawa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Abdurrahman Tchiani, domin kuwa yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya tallafa wa talakawan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma ita ma kanta ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, domin kaucewa maganganun mutane a kodayaushe. Domin kuwa ka san cewa, mai sauraro, a yanzu haka mutane da yawa sun zuba mai ido su ga yadda zai gudanar da mulkin nasa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, sakamakon sun san cewa ba lallai ya yi abin kirki ba, amma a halin yanzu yana gudanar da ayyuka wanda tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Bazoum, bai gudanar da su a ƙasar ba, wanda a yanzu haka ya kawo ci gaba 100% Abdurrahman Tchiani a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Hakan ne sa a yanzu haka mutane da yawa suke fatan Allah ya sa ya ɗore a mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, domin za ta saitu 100%. A yanzu haka, mai sauraro, me za ka ce akan waɗannan rahotannin da muka kawo maka a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.